Saduwa. Yau ma na zo muku da sabon update, sabon information. Kamar yadda nake zaƙulo muku abubuwa wanda zai ƙara mana fahimta, ilimi da hikimomi wanda zai ƙara mana nasara a harkar mu na forex trading. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. Za ku iya ku tuntuɓe mu a WhatsApp line namu, WhatsApp number mu 09069694228, ko kuma a Telegram handle nawa mai suna Bash Enterprises. Ku biyo mu a sannu, za mu kawo muku abu mai amfani. Kamar yadda kuka sani, yau ina so in ɗan mana bayani ne akan still ta ɓangaren prop firm, prop firm account ne. Akwai wani prop firm da na kalla, na yi observing, na kalla yana da akwai information da nake so in bayar a kai wanda yana da matuƙar amfani sosai. Shi wannan prop firm ɗin suna ba da daman ko da mutum bai yi register ba, akwai free trial account nasu. Free trial account wato za ka zaɓi iya adadin girman account da kake so, iya adadin kuɗi da kake so a kai, kamar kana registering account ɗin kana siya ne amma kuma ba siya ba ne, trial ne, akwai na gwaji. Kaman demo ne amma kuma shi wannan na gwaji ne wanda komansu ba shi da bambanci da wanda ka siya account ɗin, amma kuma wannan trial ne, na gwaji ne. To shine nake so in nuna mana ga 'yan uwa irin sabbin traders wanda ba su ƙware ba, a'a wanda sun shiga sabo ko wanda ba su da experience ta ɓangaren trading na prop firm da sauransu. Maimakon su je su zuba kuɗinsu, guminsu su je su siya prop firm su yi asaran shi, za su je su yi wannan trial ɗin nan, za su je su yi registering wannan prop firm ɗin su buɗe account komai sai su shiga trial ɗin nan. To trial ɗin nan ba sai ka biya kuɗi ba kuma za a baka account daidai da wanda ya siya. Amma naka na kyauta ne, sai ka gwada yanayin ƙwarewanka, yanayin iyawanka sannan ka zo ka siya. So idan ka jarraba, in ka gane iyawanka da ƙwarewanka, in ka ga cewa you are satisfied, to sai ka yi wannan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wannan link ɗin da za mu je mu shiga ɗin. Misali haka, idan ka zo ka copy wannan link ɗin nan ko kuma ko ka copy wannan fundingtraders.com ɗin nan. Idan misali ka copy shi, sai ka je browser ka misali, sai ka je ka buɗe browser ka. Idan ka buɗe browser ka kamar Chrome browser misali kana da shi ko Mozilla ko Opera, duk wani browser da kake da shi. Idan ka buɗe sai ka zo nan ka pasting URL ɗin nan gashi nan fundingtraders.com ɗin nan, sai ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, idan ya buɗu maka, za ku ga website ɗin nan. Ba wai biya na aka yi ba, ba wai ina promoting product nasu ko affiliation ko partnership ne ba. Babu, kawai na ga yanayin product nasu ne shine na ga abin da ya jawo mun hankali shine na ce in yi wa mutane bayani. So aka ce "Trade bigger and get paid faster." Ka yi kasuwancin forex da girma kuma a biya ka cikin sauƙi. Kun gani ba su da sun ce su ma no time limit. Kun ga ba time limit. Kuma 100% profit spill, 7 days payout da sauransu. Wannan yana ɗaya daga cikin qualities nasu da sauransu. Nan ba da ɓata lokaci ba mutum zai je nan get funded ɗin nan. Idan ka je ka danna a kai zai buɗe maka page ɗin. Idan ya buɗe maka page ɗin za ka kalla details kamar haka. Mutum zai sa details nashi, title, first name, last name, email address, residential, country of resident, phone number. Sai ka zo ka danna waɗannan agree agree ɗin nan. Komai dai normally yanda dai ake cikawa. Ka zo ka danna nan abun robot nan, ka zo ka ce sign up. Zan yi posting post, zan yi register. In na yi register sai in zo in buɗe in ci gaba da wannan. Yauwa, kamar yadda kuke gani na gama cika, na sa email, na sa suna da email da phone number da na zaɓi country Nigeria. Na gama komai sai na zo na danna wannan box box ɗin nan na terms and condition ɗin nan. Na gama komai sai na zo na danna sign up, na gama kenan. So yanzu na riga na yi sign up, aka ce "You have signed up." Nan kun gani na riga na yi register kenan.
Aka ce, "Please check your email login details." So yanzu za mu je mu duba email namu, sun tura mana login details a cikin email, za mu je mu duba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun riga sun turo, za ku ga emails guda biyu haka. Za ku ga emails guda biyu nan, gashi nan sun turo. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan Funding Traders, wannan login credentials, ga welcome na CEO nasu. So yanzu mutum zai zo ya yi clicking akan wannan Funding Traders, wannan login credentials ɗin nan. A nan za ka yi wannan. Jama'a, kada a manta kuna tare da Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan channel ɗin Trading Academy mai albarka mai suna Bashi Enterprises Forex Trading Academy. Da Allah ya mana like, a mana sharing, a mana comment, a yi subscribe saboda in muka saki sabbin bidiyo ku fara samu. Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun informations akan game da za mu dinga kawo muku topic masu amfani wanda zai wayarwa mutanen mu kai. Ci gaba da liking, sharing, comment ga mutane da suke so su yi participating a academy namu. Muna da kwasa-kwasai da muke koyarwa, muna koyar da sabbin ɗalibai. Muna sabbin ɗalibai da advanced da intermediate, matsakaita da wanda suka yi nisa duka. Muna koyarwa, muna ba da shawarwari, muna da strategies kamar su discretionary, kamar su wannan mechanical, kamar su news trading method, duk muna da su. Ga masu buƙata za su iya su tuntuɓe mu. Bari mu je mu ga email ɗin. Yauwa, za ku ga email: "Welcome to Funding Traders, get 20% off, use this code" da sauransu, "Welcome to apply." Mutum mai siya wanda zai siya da kuɗi ne, in ya yi amfani da wannan welcome code ɗin zai samu kaso ragi na kaso 20. Nan welcome ne, aka ce, "Welcome to Funding Trader" da sauransu. "Thank you for signing with us, you made a great decision. My name is waye waye." Wannan introduction ne da sauransu. Sai ba wannan email ɗin ba ne mutum zai shiga, zai fita a nan zai shiga ɗayan email. Za ka shiga wannan wanda aka ce nan Funding Traders, wannan ne Funding Traders login credential ɗin nan, shi za ka shiga ka buɗe, za ka ga sun tura maka credentials na login. Idan ka buɗe wurin credential ɗin nan, za su turo maka da link da kuma password. Akwai link da za su turo maka, akwai password. Misali, in ma ka buɗe link ɗin direct ne, in ma ka ƙofo link ɗin ne, za ka ga sunan link ɗin gashi nan user.fundingtraders.com ɗin nan, sai ka kawo browser ka ko kuma direct ka yi clicking ya buɗe a browser ka. Idan ka buɗe, idan ya kawo, sai ga wurin email ɗin nan, sai ka sa email da ka yi amfani da shi ka yi register. Password ɗin, akwai password da suka tura ma a email ɗin, shi za ka kwafo ka sa. Akwai wani dogon password za ku gani, shi za ku kwafo password ɗin ku zo ku sa nan, sai ku zo ku sa login ɗin nan. Bari in je in kwafo password ɗin in zo in sa. Yauwa, kamar yadda kuka gani, idan kuka kwafo password dogon nan kuka sa email naku kuka sa login, ga wurin da zai kawo muku nan new evaluation ɗin nan, page ɗin nan, za ga new evaluation. A shi suna da evaluation type, akwai step 1, akwai step 2. Step 1 ɗin nan za a yi ma gwaji step ɗaya ne, step 2 ɗin nan za a yi ma gwaji step biyu ne. Sai nan kuma initial capital, ga account size da za ku iya ku buɗewa. 5000 shine mafi ƙaranci a cikinsu, ga na 10,000, ga 25,000, 50,000, 100,000, 200,000, 300,000, 500,000. Sai kuma nan ga platform, akwai MetaTrader 4, akwai MetaTrader 5, amma da yawanci MetaTrader 5 ne muka fi amfani da shi. Sai kuma nan za ku kalla abin da nake magana, free trial account. Free trial account ɗin shine abin da ya ja hankalina na ce bari in yi mana bayani. Maimakon ka biya kuɗi a baka account ɗin, ka danna free trial account ɗin nan, za a baka shi kyauta ne. Komai feature na wancan mai wanda ya siya ba bambancin abin da za a baku, amma kai naka na trial ne. Kasancewa kana so ka gwada kanka, ka ƙware, ka fahimta, ka gane, ka ga yanayin dokokin, ka saba wa kanka, ya zamana ka yi familiar da rules da yanda za ka yi trading, yanda za ka gwada strategy ka kafin ka zo ka sa kuɗinka. To wannan free trial ɗin nan matuƙa zai taimaka. So ga wasu information a nan wurin, amma da yake tunda free trial ne, so za mu je straight kai tsaye akan abin da za mu je muyi. So ga shi dai asali in siya za ka yi misali 50,000 ne, ƙaramin account ɗin shine 50,000 har da VAT da sauransu. So dai kamar yadda kuke gani, So za a biya, za a iya a biya da Visa, za a iya a biya da Coinbase da sauransu. Amma mu yanzu free trial ɗin ne muke so mu gwada, mu jarraba saboda 'yan uwanmu wanda sabbin shiga da 'yan koyo da sauransu. Sai ka zo ka yi clicking akan nan 5,000, ka fara da 5,000 saboda da ƙaramin kuɗi ya kamata ka fara. Kada ka yi handama, ka ga yanayin ƙwarewanka, ka ga yanayin iyawanka da yanayin strategy ka. In ka yarda tukuna amma za ka fara da babban account. Amma yanzu a shawarce ka fara da ƙaramin account saboda ka iya manage risk da sauransu. Sai ka zo ka danna akan 5,000 ɗin nan. In ka danna, sai ka zo ka danna akan MetaTrader 5 ɗin nan. In ka zaɓe shi, sai ka zo nan, kada a manta a danna free trial ɗin nan. Idan ka danna free trial ɗin nan, kun ga wurin kuɗi ɗin ya zama zero. Kun gani? Zero kenan, ba za ka biya ko naira ba. Gwaji za ka yi. Free trial ne, gwaji za ka yi. So ba na kuɗi ba ne. Sai ka zo nan ga details naka komai da komai, sai ka zo ka danna a nan "I have agreed" ɗin nan, sai ka danna a kai. Kun gani? Ba wani kuɗi da ka biya. Free trial ne, account ne na kyauta, amma kuma kamar wanda ya siya da kuɗi da kai da free trial ɗin komai abubuwan ɗaya ne. Amma dai kai za ka sa ranka cewa ko da ka yi nasara ba kuɗi za a baka ba, ko da ka faɗi ba asara ba. So shine sai ka zo ka danna akan wannan free trial ɗin nan. Idan ka danna ɗin nan, za ka ce "Fill in the blank fields." So akwai wurin da ina ga ba a cika ba. Za ka hau sama sai ka ciccika information. Yauwa, za ka ƙarasa cika wannan "City must match your card details", kamar garin da kake ɗin yayi matching da details na bankin ka. Misali ko da ka zo biyan na kuɗi, duk da dai yanzu na wannan adireshin ka yayi matching da na katin ka, zip code, country, komai da komai za ka ciccike. Amma dai na free trial. Ka gama cikawa, sai ka zo ka danna akan wannan free trial ɗin nan. Idan ka danna akan free trial ɗin nan, yauwa. To kun gani an riga ya buɗe mana free trial account, komai da an riga an buɗe mana free trial kenan. A ci ba mu biya kuɗi ba, amma gashi an riga an bamu account. Yanzu za ku gani active, gashi nan an bamu account two step evaluation. Yanzu muna phase one kenan. An bamu active account na phase one kenan. Ba a zo phase two verification ba, ba a zo phase three funded ba da sauransu. So step one, phase one challenge kenan. So yanzu kamar yadda kuke gani an riga an bamu account. Account number an riga an tura mana a email namu. Za mu je email namu mu gani. Idan muka je email namu, za mu ga details na account number ɗin na free trial ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan Funding Trader Challenge account, already an riga an turo mana challenge account. Kun gani ba wani bambanci da wanda ya biya kuɗi da kai da kake free trial ɗin. Amma kasancewan ka sani naka free ne, ba wani sakamako ko faɗuwa da za ka samu. Amma wanda ya siya sai yana tsammanin sakamako ko faɗuwa. Sai mu buɗe wannan email ɗin nan mu ga details ɗin nan. Yauwa, kamar yadda kuke gani sai mu je mu buɗe MT5 namu. Idan muka buɗe MT5 namu, MetaTrader 5 namu, sai mu zo mu danna akan wannan abun nan. Idan muka danna a kai sai mu zo mu nan kan manage account ɗin nan, sai mu danna a kai. Idan muka danna a kai sai mu zo nan kan plus ɗin nan misali, sai mu danna a kai. Idan muka danna a kai wurin find broker nan, sai mu kwafo server name ɗin nan. Akwai abin da suka tura mana, server name ɗin nan za mu kwafo Foreign Exchange Clearing House main ɗin nan, sai mu ƙofa. Idan muka sa a wurin server name ɗin nan misali, to gashi nan ya kawo mana wannan Foreign Exchange Clearing House ɗin nan, sai mu zo mu danna a kai. Idan ya buɗe mana sai mu kwaso login details namu da suka ba mu, login password da login account ɗin. Bari in sa first in kwafo in zo in sa. Kun gani bayan na kwafo na sa password, na sa account details, sai in zo in danna akan login ɗin nan. Idan na danna akan login ɗin nan, kun gani ya riga yayi login ɗina. Yanzu account ɗina is already ya riga ya hau 5,000 challenge account kenan. $5,000 challenge account ya riga ya hau. Amma na trial ne kuma kuna ga phase one a nan yanzu na trial ne. Sai mu je wurin chart namu. Idan muka zo za ku ga komai da komai gasu nan. Komai da komai gasu nan an riga an ba mu. So kamar yadda kuke gani haka za mu yi ga 'yan uwanmu wanda suke sabbin shiga ko wanda suke so su ɗan jarraba yanayin ƙwarewansu ko wani strategy su ko wanda ba su da experience akan wannan prop firm. To maimakon ka je ka zuba kuɗinka kuma ba ka da experience, kasancewan Akwai emotion. In kana mutum yana trading da real account, akwai emotion tattare da shi, akwai su tsoro tsoro, wasu fargaba, wasu hanzari hanzari da sauransu. Don mutum ya guje wa wannan abubuwan, to za ka iya ka zo ka yi amfani da wannan free trial ɗin nan. In ka jarraba free trial ɗin nan, Allah ya sa ka ƙware, ka saba da su dokokinsu, ka cire ka ɗan saba da yanayin risk management da sauransu, sai ka yi amfani da shi yanda ya kamata. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar. A mana like, share, comment. Da fatan za a yi sauraro lafiya.